Bari in gaya ma Kabiru, in ka ga Ganduje ya faɗa a Osun, ba shi je zaɓen ba.
Eh?
Eh, ka gaya musu, in ka ga ya faɗa a Osun, ba shi je zaɓen ba, ba yadda za su yi da shi, ba kuma yadda za su yi da shi.
In dai an faɗa Osun, to ba shine je zaɓe ba.
Ba shi ne je zaɓen ba, Kabiru, kowaye shi. Abin da yasa ake cika baki.
Kun san ajiya ne aka ji wasu kalaman feleke daga Adeleke, gwamnan jihar Osun, yana hakikan cewa kan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Baba Ganduje, yana cewa kuka da kansa domin duk girman talatala ya sani idan dare sai an kai shi gida. Bayani yake cewa ya ji furicinsa na cewa ya ci zaɓen jihar Ondo, saura Osun. Abin da ya ce sani a yanzu dai ta masa girma, ba zai iya nasara a cikin ta ba. Abin da a wannan rana Garba Kore ya zo da raddi mai raɗaɗi kan Adeleke. Ko da yake dai yau a cikin kalaman kariya da ya ba da har da Magaji Indabawa, inda ya ce ya ji ana masa haushi saboda ya sauka gidan Sanata Barau. Abin da ya ce hakan bai dace ba domin dai dan jam'iyyar APC ne, kuma watakila a jiya gyara ya hanga, yau kuma ya gano cewa an hau layi.
Eh, na ga wannan Ademola Adeleke ko?
Ademola Adeleke, gwamnan jihar Osun na PDP.
Ko ban iya faɗa sunan ba dai an san ni ba yare na ba ne ai ko? To Ademola Adeleke na ji ya kai wa Ganduje hari. Irin na siyasa yana jin tsoro. Ka san wannan kalmar da yi alama ce ta yana jin tsoron Ganduje.
To.
Eh, ai ka san dan siyasa, in ka ji dan siyasa ina wannan mai, to wannan ne ya zama wani.
To.
Kuma na ji har da dan gorinsa cewa Ganduje yana magana zai ci Osun ko? Wannan lokacin zai karya siyasar Ganduje ko?
Ya ce dai mai jiya ta balle yau.
Ai gorin faɗuwa zaɓe a Najeriya ai ado ne.
To.
Ganduje faɗuwa zaɓensa ai ado ne. Ai abin da zaka gaya Ganduje kawai a duniya mu kallace ka mu ji ba daɗi, ka ce mana ba ɗan siyasa ba ne.
To.
Eh, a siyasosin da muka yi a Najeriya, Ganduje ai zakaran gwajin dafi ne.
Na'am.
Faɗuwa zaɓe a Kano kuma ba isa bace, ba gaza bace. Shi bai san Kano ba, jiharsa da bata fi Kano municipal girma ba. Gaba ɗaya fa jihar Osun ɗin, Kabiru, idan ka ɗauko ta kace da mutu ka ɗauko mutanen municipal, ka ɗauko na Dawakin Kudu ka haɗa, ya sun saye su. Sun fi su yawa. Da wannan garin zai yi misali da Kano. Kano da take gagara koyo, gagara wasa, gagara iyawa, baka iya ba, ba iya baka ba, ka hau ka sako kuma ka kuma hawa an sako da kai. Da san wannan Hausa ba ai ko?
A bai santa ba.
To ai Kano ce za a ɗora ka, a sa tsani a ɗora ka kuma a ɗauke tsanin. Ai shi Ganduje an sa tsani an ɗora shi kuma an ɗauke tsanin kuma ya sako. Ko bai ba haka ba, Kabiru?
Gaskiya ne.
To ai bai san Ganduje ba. Wannan maganar da yake muna maimar da martani da babban murya da yawun yan APC na jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya ma. Ya sani zai ga dakan sakwaran siyasa. Zai ga yadda ake aron gama siyasa, rodin siyasa, ginin dutse da dutse na siyasa daga gidan Baba Ganduje, Ganduje na gogo, sarkin siyasa, baban siyasar Najeriya, jagora APC, uba APC a ƙasa. Zai ga yadda ake zaɓe.
Gashi Kwankwasawa sun ɗauka a nan suna ta munna.
To ai munnar da suke, ai su yi munnar su, ranar za ta zo ai ko? Rana ai ba ta ƙarya ko ba ta yi? Eh, haka suke kallo. Allah ya kai mu, za mu je ai maganin nasarar tamu. Bari in gaya ma Kabiru, in ka ga Ganduje ya faɗa a Osun, ba shi je zaɓen ba.
Eh?
Eh, ka gaya musu, in ka ga ya faɗa a Osun, ba shi je zaɓen ba, ba yadda za su yi da shi, ba kuma yadda za su yi da shi.
In dai an faɗa Osun, to ba shine je zaɓe ba.
Ba shi ne je zaɓen ba, Kabiru, kowaye shi. Abin da yasa ake cika baki.
A'a.
Ai ka san muna da gwamnan mu na APC ya faɗi zaɓe.
Aribu Sola.
Suka buga da shi ko?
Kana magana Aribu Sola kenan.
Yawwa, to wannan ɗan lagon da ya samu shi yake maganar waye in har zai dinga maganar faɗuwa zaɓe. Su ne bayan Atiku, ko baka sani ba ne, Kabiru?
To.
Faɗuwar Atiku nawa? Idan Ganduje ya faɗi zaɓe ne magori a Kano, faɗuwar Atiku nawa a zaɓe? Kuma siyasar da muke yi yanzu, faɗuwa ma abin kuka ce, abin gori ce, abin takaici ne. In wannan suke kallo, sun riga sun makara. Ganduje ya shiga gaban su, ya daɗe a gaban su, kuma ba za su ga ƙarshensa ba. Muna gaya masa da babban murya ya sani cewa Gandujen ba Gandujen da ya sani da ba ne, ba Gandujen da yake kallon ta.
Amma fa ya ce ba za su ba shi dama ya zai tayar musu na rigizi a yanki ba.
To ai ba inda Ganduje yake zuwa ita da hargitsi a siyasa tun da ya fara siyasa.
Wannan kalmomin da yake na haɗin rigima ne.
To shi yake so zai yi rigimar, yake so ya rabe ya ce Ganduje ne ya rigima. Amma ba ruwan Ganduje da siyasar rigima, da wa zai yi rigima? Shi zaɓe yake zuwa ya ciyo, kuma zai ci zaɓen sa in Allah da jihar Osun. Kabiru, ko shakka ka daina yi, zai ci zaɓen sa. Muna nan muna jiran sa ma, muna nan mun maimar da martani ne ma dan ya san mun shirya yi. Ko me za a yi zai gani. Daga ƙarshe ina ba da shawara ga 'yan jam'iyyar mu na APC, musamman a nan jihar Kano ko. Na ji yawo 'yan daba ya dawo ɓangaren Barau, ko ma me yi namu ne, musulmin kirki kuma ba wa tubabbe gori. Shi yawo inda ba dan jam'iyyar APC ne tunda aka fara siyasa.
Gaskiya ne.
To mu a tsarin mu, idan da wani dan jam'iyyar APC da yake da gilli da wani tsakaninsu ne, wannan ya gillinsa da shi ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
Abdullahi Umar Ganduje yana jan kunnen irin waɗannan 'yan siyasar. Ni na gaya wa mutane kuma ina ƙara gaya wa mutane cewa a jam'iyyar APC ba ma san irin wannan gibar. Wani yaro ya kafe allon inda bayan yana ta maganganu, don Allah ya bari.
To.
Bai ya bari.
Ce ajiya ya kalubalanci harkar, yau kuma kawai sai aka hango shi gidan sanata.
To ai siyasa ake yi, ai siyasa ake, shi Barau dan siyasa ne. Idan ka ce bai kyauta ba, sai ya tambaye ka mene laifinsa, ka zo mu gyara, mu tare mu gyara gaba ɗaya. So yake ai siyasar yahudanci, ai siyasar kaskanci da cin mutunci, wanda duk zai ganka ya ce ka gyara, ai masoyi ne a siyasar Barau, ba muki ba ne. Kana ji? Saboda haka yawon inda ba cikakken dan Gandujiya ne, kuma cikakken dan gidan Barau ne, kuma muna yin sa, muna tare da shi 100%. Kuma kar wani mutum ya sake gaya mar magana a tafiyar Barau cewa yawo yayi kaza. A'a, kai ma ka yi abin da zaka iya ka tafi, lokaci ne.
A an ce da yayi dara ya tsalle.
Eh, yayi. Waye bai taɓa rawa ba a siyasa? Duk wani babba da ka sani a jihar Kano ko a Najeriya a siyasa ya taɓa yin tsalle. Ka ɗauko min wani babban ɗan siyasa wannan yi tafiya guda ɗaya bai canza ba tun da ya fara. Waye shi? In ba wahala ma, mai sa za ka yi ta yin abu ba za ka canza ba? Ai wahala ce ta sa mutum yake ta yin abu bai canza ba, dan ba shi da girman da zai je wani guri ne. Ko baka gane ba ne, Kabiru?
Ai an ce ajiya ya kalubalanci gidan sanatan, yau kuma kawai sai gashi.
Eh, wannan ita ce demokuraɗiyya ai. Ai ajiyar da ya kalubalanci gidan sanata bai fahimci gidan ba ne, kuma da aka fahimtar da shi ya fahimta kuma ito me ya laifi a ciki? To a jam'iyyar APC ba ma san irin wannan. Muna roƙon matasan nan, ba wai laifi suka yi mana ba, amma dai muna kira gare su cewa don Allah don Annabi, jam'iyyar mu ta APC, Barau na kowa ne, Barau kuma yana tare da kowa. Duk wanda yake ƙaunar siyasar gidan Barau ba ruwansa da cewa wane ya zo yanzu ko wane zai zo gobe. Kowa izo na gida ne. Mu siyasa muke yi ba da gaba ba. Ba kuma wani mutum da zai zo yana siyasa ka dinga zaɓa mar abin da zai ba, kai za ka zaɓa mar abin da zai yi ba, shi ya kamata ya zaɓa kansa abin da zai yi. Kabiru, siyasa aka ce ba da gaba ba, kuma ba ta da miki na dindindin, ba ta da masoyi na dindindin, kuma kowa ya samu dama, ai lokaci ne ya abin da ya kamata na siyasa. Dan siyasa shine dan dan uwan dan siyasa. In kana siyasa ba kallon wani zaka tunga yi da neman laifin wani ba, kai abin da zaka yi kai taka siyasar, kai ma a san waye kai. Yawo inda ba dan siyasa ne, kuma duk inda za a je a dawo dai ai da siyasa aka san shi ko?
Gaskiya.
Ba da sauran itace kamar ni ba, ba kuma da hawa gawo ba ko? Dan siyasa ne real, dan siyasa dan uwan dan siyasa ne, muna tare da shi 100%. Dan Allah irin wannan gorin ba ma son sa, domin kar a ɗauka Barau ne ma ya ba da dama irin wannan maganganu. Shi yasa ma Barau ya ce a fito a gaya mutane irin wannan magana baya tare da ita. Da yawun Barau nake magana cewa a bar irin wannan, baya tare da irin wannan.
Wato shi tsabtataccen demokradiyyar siyasa yake so a yi.
Yawwa, duk wanda ya to gidan, to mutum da yake karɓar yan jar hula, kuma in kai wa dan jar hula gori ka rabu Barau ka isa, bare dan APC, dan jam'iyyar APC yana yin wani ra'ayi kuma ya da yanzu ya ce Barau yake yi, to me abin da zaka dinga gaya mar magana? Ina roƙo da Allah irin wannan ta huce, da Allah a daina.
Ƙanshin kuɗi ya bi.
Ko ma me ya ji ya halatta ya jayi, ai yana da hancin jin ƙanshin kuɗin ne, kai ma ka ji mana an ka isa, eh.
To.
Eh, duk wanda yake jin wani ya ji ƙanshin kuɗi ya tafi, shi ma in yayi zai ji ƙanshin kuɗin zai same su.
Kai ba a jiya fa kai wa magajin nan bulala.
Ai siyasa muke yi, dan na yi bulala in yazo in yana da gaskiya ba zan kare shi ba. Ba Magaji nake kariya ba, aikin Magaji nake ba, aikin Barau nake yi, ko ba shi nake ba? Kowa ta su tafi shi. Ɗan siyasa ne, idan kai daidai duk girman ka sai mu gaya duniya, baka ba sai ka sa mu ci Allah ya saka wani da alkhairi, ya ji dan al'umma, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Gaskiya ne na baba.
Idan kai ba daidai ba kuma sai mu zo mu gaya duniya wani yayi ba daidai ba, abin da yake kyauta ba a gyara. Shi ne dimokuraɗiyya ai ko?
Gaskiya ne.
Mu muna tare da shi, muna goyon bayan siyasarsa, inda yana yin Barau ma muna yin sa. Duk wanda zai yi Barau kuma ya zo yi shi, ko waye, duk laifin ka ma kowanne iri ne mun yafe maka in dai Barau ne. Ka zo ka yi Barau kanka tsaye muna yin ka. In dai a siyasa ne ka zo kana yin Barau, ko mai kai a baya mun yafe maka. Ka daina ma tunanin zaka ji kunyar mu, ba wani abun kunya da kai mu a gurin mu, ka zo ka yi Barau.
Wai wace irin zuciya gare shi wannan sanatan?
Wallahi kyakkyawa ce, na gari na kowa, mugu sai.